Allah. Faddal mashkura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko zan fara da taya malaman wannan makaranta murna da addu'ar cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya sa su ci gajiyar hadisin da Imam Bukhari ya fitar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Mafi alherinku, mafi daraja da matsayi a gurin Allah a cikinku shine mutumin da ya ba da lokacinsa ya koyi Alƙur'ani ya iya, sannan kuma ya ba da lokacinsa ya yi haƙuri da masu koya yake koya musu. To malaman wannan makaranta da jagororinta sun yi ƙoƙari, sun ba da lokacinsu, sun yi haƙuri, har gashi sun zo suna yaye ɗalibai waɗanda suka yi hadda ta Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su cikin mafifita a gurinsa. Na biyu, taya murna da addu'a ga iyayen waɗannan yara. Haƙiƙa tarbiyyar yaro abu ne wanda yake mai matuƙar wahala, tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta ta, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan mu Allah ya ɗora mana nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da uba, mai kiwo ne za a tambaye shi, tarbiyyar yara za a tambayi iyaye, amma tare da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadi sakamako musamman ga iyayen da suka tsaya wa yaransu, suka yi haƙuri, suka ɗau nauyinsu cikin damuna, rani da duk wahalar da ake sha, su tura yaransu makaranta, su dawo, su ba su dama su ta muraja'a har su hadda Alƙur'ani. To ina addu'a iyayen waɗannan yaran, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su cikin wancan hadisi da Imamul Hakim ya fitar a Mustadrak nasa, wanda kuma Imam Ahmad ya fitar a Musnad, haka nan Imam Abu Dawud a cikin Sunan nasa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ya yi aiki da shi, to ranar alƙiyama iyayensa Allah Maɗaukakin Sarki zai musu ado da wani kambu da za a sa musu a ka irin na shaidan mulki, wanda zai bambanta su da mutane ranar alƙiyama, yana ƙyalli, yana wato ɗaukar hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya iyayen waɗannan yara su amfana da wannan. Sannan ɓangare na uku su ne waɗanda aka taru don su, ɗalibai na wannan makaranta ɗin, waɗanda suka tsaya suka yi ƙoƙari har Allah ya kai su ga mataki na hadda Alƙur'ani. Ine musu addu'a da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su ci gajiyar falala ta mahaddata Alƙur'ani. Akwai hadisai masu tarin yawa da suka yi magana akan falala da mutum zai samu in ya hadda Alƙur'ani. Ɗaya daga ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su cikin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce su ne ahlullahi wa khasatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa lallai Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana da wasu mutane na musamman a ban ƙasa, a cikin mutane, su na musamman ne. Sahabbai suka tambaye shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ce su ne mahaddata Alƙur'ani, su ne ahlullahi wa khasatu, su ne na musamman, mutane na musamman na Allah Maɗaukakin Sarki, suna da wani treatment na musamman a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya datar da su su samu wannan. Sannan daga ciki, ranar alƙiyama, mahaddata Alƙur'ani wanda suka yi aiki da shi, Alƙur'ani zai zo ya ceto, Allah ya sa su a ciki. Sannan za a yi musu ado kamar yadda aka yi wa iyayensu, su ma Allah ya sa su dukkan wani falala, Allah ya sa su ci wannan gajiya. Abin da aka nema a gurguje a ɗan in tunatar da kaina, ni ɗalibi ne almajiri, almajirin Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi da suka kafa wannan guri da muke amfana. An umarce ni da in yi nasiha da jan hankali musamman kan abin da ya shafi haɗa karatu na addini da karatu na sana'a, shine karatu na zamani, da kuma jin cewa za mu iya shiga kowanne fage na rayuwa Mu ba da gudunmuwa a matsayinmu na musulmai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, musamman idan muka ɗauki yanzu mu yi magana akan aiki na tsaro, inda mu jami'ai ne na tsaro, a ce aiki na tsaro, shigowar mahaddata Alƙur'ani fage na aiki na tsaro. Aiki na tsaro a ce mahaddaci yana ciki abu ne wanda sananne a musulunci ma, babu wani garawa a ciki. Kawai dai an zo da aka raba ilimin zamani da ilimin addini, sai ake ganin kamar wani abu baƙo ne. Amma da za mu koma tarihi na musulunci, za mu fahimci cewa sojoji na musulunci za a sami akwai mahaddata da yawa a ciki. Idan mutum ya ɗauki hadisin da Imam Bukhari ya fitar na Zaidu bin Thabit, hadisin Jam'ul Qur'an, a cikin kisar lokacin da aka yi yaƙin Yamama, aka kashe da yawa daga cikin sahabbai suka yi shahada. Sai na Umar ya zo gurin sai na Abubakar ya ba da shawara, yana ba da shawarar cewa a rubuta Alƙur'ani saboda mahaddata da yawa sun yi shahada. Wannan mahaddatan sojoji ne, sojoji ne, wasu su ma kwamandodi ne. To kaga aiki na tsaro a ce ga mahaddaci a ciki, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai. A yaƙin Tabuk, lokacin da sahabbai suke dawowa a hanya, an kafa tantuna, wanda daga cikin munafukai abin ya yi ciwo yadda ya ga sahabbai kansu a haɗe suna abubuwa na addini, sai wata magana yake cewa shi bai taɓa ganin kwaɗayayyu sama da waɗannan mahaddata ba. Ya yi ganganu marasa kyau akan mahaddata. Ɗaya daga cikin sahabbai, Auf bin Malik, ya ce lallai zan gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ruga, kafin ma ya je Allah ya saukar da aya: "Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum." To za mu ga shi wannan munafikin yana magana akan mahaddata a cikin rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka je yaƙin Tabuk. To kaga a musulunce ba wani bakon abu ba ne ba a tarihi na musulunci cewa a ga mahaddacin Alƙur'ani a fage na rayuwa, sawa'un fagen nan na tsaro ne ko da shauransu. Sannan shigowa irin waɗannan ɓangarori na musulmi na gari yana da matuƙar muhimmanci. Sannan dama ce ta mutum ya tashi daga mataki na farko na hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu iman." Mutum zai tashi daga matakin ƙi da mataki na farko zuwa matakin zai iya canjawa da hannunsa gwargwado, sannan zai iya canjawa da magana a gurin da ya dace ya magana. Akwai wani asar da ya inganta daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala an, hakanan aka samu makamantinsa daga Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala an. Dukkansu sun faɗi wannan asar ɗin, yake cewa Annabi suke cewa, wannan magana ce tasu: "Inna Allah la yaza'u bis sultan ma la yaza'u bil Qur'an." Lalle Allah maɗaukakin sarki yakan zartar da, yakan wato ka canji ta hanyar ƙarfi na shugabanci sama da yanayin ta hanyar wa'azi da faɗakarwa. Za ka zo kai ta wa'azi, sai kai shekara da shekaru kana wa'azi. Duk wanda kake wa'azi yana da zaɓin ko ya ɗauka ya aiki da shi ko kai ya ɗauka. Amma idan aka zo ɓangare na jagoranci, aka ce kai, nan gurin gashi ana shan wiwi, nan kuma ga tarin ɓarayi ana sace-sace a nan. Idan aka zo aka gaya jami'in tsaro, ai ba zai ce bari a je a yi musu wa'azi ba, a ce musu ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ba ko? Sai a yi shiri na raiding, sai a zo a yi raiding gurin, a kakkama su. To wannan fawa ɗin ta saka wannan uniform ɗin, lallai mutanen kirki yana da kyau a ce sun same ta. Da yawa abin da yake sa mutane ake kaiwa da komowa na kai a shiga ko kar a shiga shine yanayin abubuwa da ake gani a ƙasa na waɗanda suke ciki. Wannan kuma kuskure ne na al'umma da ta daɗe tana yi, wanda ya kamata a ce an canja. Da a unguwanni na musulmai, sai mutum ya lalace, sai mutum bai da kirki, sai a ce ku saman masa aikin soja ko ɗan sanda a tura shi. Wani ma aro takarda za a tura shi, wanda zai tsare ma rai, wanda zai tsare maka dukiya. Musulunci ya zo don ya tsare abubuwa guda biyar. Duk da aka duba ayoyin Alƙur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kaf da aka tattara su, sun zo ne don su tsare wa mutum abubuwa biyar. Waɗannan abubuwa biyar su ne aikin jami'in tsaro. Na farko, hifzuddin, Hifzun nafs, hifzul aql, hifzul ird, hifzul mal. Musulunci ya zo don ya tsare wa mutane addini. Za ka ga aikin jami'in tsaro shine ya tsare wa mutane ya ba yin addini, ya tsara addinin, ya tsara masu ibadar, ya tsara gurin ibadar, ya taimaka abin nan ɗaya. Na biyu, kariya ta rai, kar a ji wa mutum ciwo, kar a ɗauransa, ‘yancin walwala na al'umma, protection na life kenan. Sannan tsare hankalin mutum, kar a yi hada-hada ta ƙwaya, kayan maye, a hana, a daƙile shigowa ko siyarwa ko sha. Abu na huɗu, kare mutunci, kar a zagi mutum, kar a ɓata masa suna, kar a yi masa, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Sannan na biyar, tsare dukiya. Wannan shine abin da Musulunci ya zo ya tsare dukiyoyin, wannan abubuwa biyar. To wannan shine major aiki na jami'in tsaro. To mafi alherin mutane ya kamata a tura a ce je kai wannan aiki na Musulunci ɗin, ba wanda yake lalatacce ba. Sakamakon abin wanda ka tura, to zai yi maka aikin irin shi nasa da tunaninsa. Saboda haka yake da kyau a ce a cikin ‘ya'yanmu na gari, ƙannenmu na gari, mutumin da ake mar da shaida mai kyau, tura su irin waɗannan ayyukan. Shine za su wakilci addini, shine za su wakilci al'umma, shine za mu ga canji in suka yawa a ciki. A ɓangare na biyu na jan hankali ɗin shine abin da ya shafi harkar da yawa da zarar an kammala hadda Ƙur'ani sai a yi tunanin cewa kara ya kai tsaiko, shikenan an zama malamai, yanzu ne aka fara karatu. Hadda Alƙur'ani a wasu gurin wasu malaman ma, kamar Imamul Auza'i, baya yadda ka zo ka fara ɗaukar darasi a gabansa sai ka haddace Alƙur'ani, sharaɗi ne. In ka zo baka hadda Ƙur'ani ba sai ce je ka yi hadda. Har yanzu ma wasu malamai a Somal, ƙasar Somaliya, na daga cikin sharaɗin ka zo ka fara karatun addini sai ka yi hadda Alƙur'ani. Sun ɗauki haddar Ƙur'ani kamar wani qualification ne na ka fara karatu. Sannan shi karan karan in ka ɗauki Alƙur'ani ɗin, a ce mutum ya haddace watakila ko da Hafs ko da Warsh, to fa ya fara karatu ne. Mataki na gaba shine tsayawa a tabbatar da tilawa, tsayawa a tabbatar da an ɗan koyi wani abu na ƙira'at, an ɗan san wani abu na ulumul Qur'an, an san wani abu na tafsirin abin da aka karanta. Sannan sai a je na gaba ƙoƙarin a yi aiki da abin da aka karanta, sannan a yi ƙoƙarin koyarwa ko a yi da'awa zuwa ga abin da aka sani. Saboda haka akwai ƙalubale. Iyayen aikinsu bai tsaya ba daga ɗana ya haddace Alƙur'ani na gama. Za ka ci gaba da sa ido, za ka ci gaba da tallafa masa, za ka ci gaba da nusar da shi har izuwa lokacin da Ƙur'anin zai tabbata, ilimi zai samu, yaro zai zama nagartacce. Sannan ɓangare na ƙarshe a gurguje, a zuwa na nan sai na ga ga gini nan an fara ana ta yi. To wannan lallai wato wani investment ne da mutum zai iya investing a ciki wanda zai ɗauki sakamakonsa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai fidda dukiyarsa ya ba wa Allah rance, wanda shi kuma in ya tashi biyansa zai ninka masa ninkin ba ninki? Irin waɗannan ayyuka na kirki su ne sadaka jariya ga mutumin da yake da iko mai yawa ko mai kaɗan ya yi investing, mutumin da yake da hankali. Duk sanda kana nan ko baka nan, duk sanda za a yi wani ibada a ciki, duk sanda za a gabatar da wani koyar da karatu, kana da wani kaso na lada a ciki. Kana nan ko baka nan, kai ka manta ka bayar ma, amma kana can kuma kana samun sakamako. A gurguje ina ga zan dakata a nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi lafiya a gama lafiya, sa kuma mai aiki da abin da aka faɗa na daidai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Akramakallah. Sansa.